الله المستعان، الله المستعان، الله المستعان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 19 ga watan Rajab, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 2 shekara ta 2201. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi na Wahid Abdulsalam Bali. 3 ga wata ko? Eh, 3 ga watan 3 ne ko? To, Ubangiji ya datar da mu. Mala yake cewa wa fihi sittatu salasuna kitaban. A wannan littafi akwai ainihin wato littafi littafi 36. Abinda kalmar littafi take nufi, kamar ka ce gida. In kuma ka shiga cikin gidan akwai kuma ɗakuna. To kuma ɗakunan da suke cikin gidan su ake cewa babun babun babun. Wato gida kaga ya tattare wasu abubuwa kenan. Don kalmar kitabu ma da Larabci ana nufin tattarewa, tunda abinda ka rubuto ne ka ajiye. Kataba ai bi ma'ana jama'a, ya tattare. An gane? Kitabun, wato ƙarƙashin kitabu ɗin sai ka rinka jin kuma ana babun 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 babun. An gane da kyau ko? Da kullum gaji an ce kitabun, wani abu ne da ya tattaro wasu abubuwa a ƙarƙashinsa da yawa. An gane? To shi kuma babi zai ka gaba shi da alaƙa da babin gaba. Shine yanzu kamar gidan nan, in ka shiga wannan ɗaki, wataƙila irin kayan da aka zuba a ciki ya bambanta da abin da aka zuba a wannan ɗaki. An gane? Haka za ka gani. Ba za ka ga an ce ka shiga ɗaki ba, duk inda ka buɗe wannan gidan, ka buɗe wannan ɗaki, ka ga abin da aka zuba a nan shi aka zuba a nan. Wataƙila ya ga a nan tarkace ne, nan kuma kayan abinci. To shi ne ma'anar an ce babun babun. Allah ya datar da mu. Eh, malam ya ce littafi na farko Kitabu Tahara, littafin da yake tattare mana bayanai akan tsarki. Shi kuma wa fihi 11 baban, a cikinsa akwai babi 11. Kaga kamar da na gaya ma, ka shiga gidan ɗainin mai ɗahara, to a cikin ɗahara kuma akwai ɗaki ɗaki, akwai ɗaki ɗaki, kowanne ba shi da alaƙa da wannan, illa duk gaba ɗayansu gida ɗaya ne ya tattara su. Shine babul miyahi, shine babi na farko. An gane? Babu qada'il haja, babin ainihin wato tsugunno. An gane? Tsugunno, zai ma bayani akan tsugunno. Babul wudu'i, babin alwala. Babu nawaqidul wudu'i, babin abubuwan da suke warware alwala. Babu tayammumi, babin taimama. Babu lahaidi, babin haila. Babu la'aniya, babin da zai magana akan ƙorika, ƙwarya ƙwarya, kwantenoni wanda ake amfani da su. Babu suwaki, babin aswaki. Babu masahi alal khuffaini, babin shafa kan huffi guda biyu. Babu gusuli, babin wanka. Babu izalatin najasa, babin gusar da najasa. Babi na farko ya ce babu limiyahi, babu ruwa. Almiyahi jami'i ne na ruwa, sai dai mu ba ma cewa ruwaye a Hausa ko? An gane? Ba ma cewa babun ruwaye. An gane? Eh, sai ka an ce wannan gwaranci ne, babun ruwa, amma nan jami'i ne. Wa fihi dhabidun wahidun, a cikin sa akwai abin da ya kamata a haddace ƙwaya ɗaya. Kalmar dhabidu, abin da ya kamata a haddace. Hadda ake waɗannan ka'idodi domin an markaɗo masu ne. Ina fata an gane, an tattaro ma fiqhun ne a dunkule. Shine ya sa mar, shi yasa ya ce yayi shi an dariqid dawabidi, wato kan hanyar abubuwan da ya kamata mutum ya haddace su. Na kan kaji mun ce addabidu, abin da ya cancanta a haddace. Akwai abin da ya kamata a kiyaye ƙwaya ɗaya ne a wannan ainihin wato babi, shine aqsamul miyahi, kashe-kashen ruwa, thalathatun, guda uku ne. Aqsamul miyahi, kashe-kashen ruwa, thalathatun, guda uku ne. Yace wifaqan lithalathati, domin nace za mu ringa taba waɗannan abubuwan. Ayyimma ɗinmu guda uku duk sun tafi akan wannan, wato Imamu Malikin da Imamu Ash-Shafi'i da Imamu Ahmad, ko Imamu Malik da Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i, duk sun haɗa akan ruwa ya kasu gida uku. Malam ya ce wa khilafan li Abi Hanifa. Abi Hanifa ne bai yadda ba, shi sai ce ruwa ya kasu gida biyu. An gane? Wa Ahmada fi ruwayatin, da Imamu Ahmad din ma, amma wata ruwaya. Jama'a, ana samun malami ka same shi ina da fatawa biyu, karkata zuwa fiqhu biyu. Wataƙila da ya tafi akan abu kaza, daga baya sai ya ga abu kaza ko ya inganta, shi ya fi inganci, sai ya dawo kai.
Shine sai ka ji an ce wa fihi ruwayatin. An gane, wa fi ruwayatin. Ya ka ji an ce a wata ruwaya Imam Ahmad ya ce kaza, ba ka ji an ce can Imam Ahmad yana ciki ba? Gashi kuma ne yanzu an ce wa fi ruwayatin. To me waya batta? An gane da kyau ko me waya batta? To amma duk da haka wasu za su rawaito ta, an gane, dan ba su san ma ya batta ba. Wa fi ruwayatin, a wata ruwaya ta shi Ahmad din, wa ikhtiyar shayhi, da kuma zaɓin Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake nufi, dan ya ce duk inda kaje ya ce ma wa ikhtiyar shayhi, to yana nufin Shehul Islam Ibn Taymiyyah shi kadai. Shi ma yana da ihtiyaratul fiqhiyya. An gane, malamai da dama sun yi ihtiyaratu, ma'ana bayan ya gama karatu, ya gama bincike, sai ga ai abu kaza shi ya kamata ni dai in fi karkata zuwa gare shi saboda dalili kaza. Har yana faɗa ma ya ce ni dai na fi karkata zuwa abu kaza saboda dalili kaza, dalili kaza, dalili kaza. Wannan shi ake ce ma ihtiyaratul fiqhiyya. Shaykhul Islam yana da shi ihtiyaratul fiqhiyya na shi kansa wannan bawan Allah. Na ga muku yana da shi, sunansa Simdul La'ali, Simdul La'ali fi ikhtiyaratil fiqhiyya na Wahid bin Abdussalam Bali. Shi ma akwai shi a kasuwa yanzu haka. Dan Allah ana ganewa, duk malaman nan, Albani ma yana da ihtiyaratul fiqhiyya, Imam Suyuti ma yana da shi, kai duk malamai suna yi. Ina fata an gane. Bayan sun gama karatu su ce to ni dai a gani na fi karkata zuwa abin da malamai suka tafi kaza, ko malam wane ya tafi akan wannan fiqh, ne ma na fi tafiya akan sa. Ana gane, sai ya kawo dalilansa da dalilansa da shauransu. To su sun tafi akan cewa ƙalu, sun ce almiyahu, ruwa, kismani, ya kasu gida biyu. Kunun sai suka ce ɗahirun wa najisun. Saɓanin ayyimma ɗin can guda uku da jumhurin malamai sun tafi akan Allah almiyahu salasata aqsamin, ya kasu gida uku: ɗahurun wa ɗahirun wa najisun. Ɗahurun, akwai ɗahurun shine wanda yake cikin halittarsa bai canza ba, asalin ruwa kenan. An gane, albaki ala hilqatihi, wanda ya tabbata bisa halittarsa. An gane, shine kamar ruwan sama, ruwan rijiya, ana ganewa ko ruwan da yake tsatsabowa daga sama da shauransu, daga ƙasa. An gane, da yake kawai ainihin tsotsowa ya tsotso, kawai ana tona ƙasa sai a dinga ganin ruwa. Wannan shine ɗahurun. Akwai ɗahirun. Ɗahirun shine ruwan da ya cuɗanya da tsarkakakken abu, shi ake ce ma ɗahirun. Duk ruwan da ya cuɗanya da wani abu wanda ba zai yi a ce mar ainihin wato kai tsaye ruwa ba, sai ka raba shi zuwa wani abu, ka ce ruwan madara, ruwan kunu, ruwan itaciya, ruwan wardi, ruwa, in dai ba za ka ce mar ruwa ba kai tsaye, wato duk ruwan da ka ce mar ruwa, to shi muke nufi da huru. Ruwan kuma da ba za ka ce mar ruwa ba, sai ka ce ruwan wani abu. Dan Allah kuna ganewa? To wannan shi ake ce ma ɗahirun. To bayan waɗannan sai na jisun, sai mai najasa, shi ne wanda shi kuma najasa ce ta cuɗanya da shi har tafi ƙarfinsa. An gane, kai tsaye ba za ka iya ce man ruwa ba, dole sai ka ce ai wannan kashi ne, ai wannan kaza ne, ai wannan kaza ne, wanda ƙazanta ita ta furin jaye a ciki. Dan Allah kuna ganewa? To shi su waɗannan malamai, an gane, su Abu Hanifa ya suka ce ɗahirun ne kawai, shine tsarkakakken ruwan da ya cuɗanya da tsarkakakke, shi ya muke ce ma ɗahirun. Ya suka ce kawai shine su a wajensu. Sannan wani jison da mai najasa. Sai malam ya ce wa muqtada hadha alqawli, ka san matsalar, ka san abin da wannan magana take nufi ta waɗannan manya-manyan malamai, an gane, da suka ce ruwa kala biyu ne, su a wajen su annal ma al mutagayyira, duk ruwan da ya cuɗanya bi ɗahirati da tsarkakakkun abubuwa, ɗahurun, su a wajen su tsarkakakke ne. Yarfa'ul ahdatha, kuma sun ce yana iya ɗauke hadasi. Shine rigimar da yake ta yi, duk mun karanta an ba kuma ta ba cikin ainihin Turmuzi ma ko. Wa yuzilul anjasa, sun ce yana gusar da najasa. Wannan ra'ayi ba da rinjaye. An gane, wannan ra'ayi rarrauna ne. A ce kamar ruwan Coca Cola, an gane, kamar ruwan madara, ruwan itaciya, ruwan kullun koko ko ruwan shayi, a ce za ka yi alwala da shi. Shine wannan matsalar. Don Allah kuna ganewa? An gane, wanda suka takaita suka ce ya kasa gida biyu, to wannan matsalar ta shiga. An gane, ɗahirun kawai da najisun. To kalmar ɗahirun su a wajensu, da ruwa da za ka ce ruwa zalla, da ruwan da za ka yi makaidi ka ce ruwan koko, ruwan madara, ruwan shayi, a wajensu duk tsarkakakke ne, kuma zai iya gusar da najasa. Don Allah kuna ganewa? Zai iya gusar da hadasi. Kalmar hadasi a nan ya bambanta da najasa. Hadasi yanzu kai ka yi tusa, ai ba najasa ce a jikin mutum ba.
Ai ba shi da alwala ne. Ina fata an gane. To wannan ruwan zai iya gusar da wannan hadasin, shine ka iya alwala da shi, ka iya wankan janaba da shi. Da Allah ya ganewa, shi yasa wancan magana ta furin jayi. Waɗanda malamai suka ce salasatun, kaga mutum uku duk sun tafi akai ma. An gane, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad. An kiyaye da kyau ko? Wannan tafurin jaye shine suka ce ya kasu gida uku. Yanzu zan koma ra'ayin waɗannan bayan Allah ko? Mun gama da waɗancan wanda suka ce ɗahirun wa najisun, gida biyu kenan. Wanda suka ce salasatu aqsamin, ya kasu gida uku. Ɗahurun, kaji wanne ne ɗahuru? Huwa labaqi ala khilqatihi, shine wanda ya wanzu bisa halittarsa, ma'ana yadda Allah ya halicce shi a haka yake, wato babu wani abu kuma da Allah ya halitta na daban da ya shiga jikinsa. Shine ina misalinsa, an gane, sawa'un suka ce baƙin ala sifatin lati khalaqahu Allah, shine wanda ya wanzu bisa siffar da Allah ya halicce shi da ita daga inda yake bubbugowa. Suka ce launan wa da'aman wa rihan, babu matsala ko da launinsa ya jirkita kuwa, in dai daga asalin inda ya fito ne, ko kuma ɗanɗaninsa ya jirkita in dai daga asalin inda Allah ya halicce shi ne, ko sai aka je na ƙanshi ƙanshi wari wari, in dai daga asalin inda Allah ya halicce shi ne, wannan ba matsala. Ba ku kuka zuba mar ba, ba mu muka zuba mar ba. Dan Allah kuna ganewa? Ina misalin sa? Sai ya ce sawa'un naba'a min al-ardi, shin daga ƙasa yake bubbugowa, kalabarin kamar rijiyoyi, wa uyu wal uyunin, da idandunan ruwa, wal anharin, da ƙoramai, aw nazala minas sama'i, ko daga sama ya sauko, kasalji, kamar raba daga sama take saukowa, wala madari, da ruwan sama. Inda aka je aka fasa rijiyar aka kwakulo ruwan, kawai ya ga ruwa yana tsatsagowa, amma sai aka je yana kanshe kanshi, ba matsala fa wannan. Dan Allah kuna ganewa? Sai aka je yana ɗanɗano, yana zaki zaki, yana wani gardi gardi, an gane ko? Sai aka je yana barci barci, duk ba ana yi baka ba ruwan mu na rijiya yanzu zaka ji shi mai ɗaci, an gane wannan duk ba matsala. In kai ne ka ɗauko ainihin kayan ƙanshin ka zuba mar, an gane, ko ka ɗauko ruwan mai ɗanɗano ka zuba mar, wannan daban. An kiyaye da kyau ko? Ko ka ɗauko launin ka sa mar ya canza launi daban. Amma in dai daga asalin allazi halaqahu Allah, inda Allah ya halicce shi ne, ba matsala. Dan Allah jama'a ana ganewa? Wannan shine ake kiransa dahurun. Na biyu dahirun, sai dahiri. Wanne ne dahiri? Gashi nan, huwa allazi khalaqahu dahirun. Malam ya fassara mana, shine wanda wani abu tsarkakakke ya cuɗanya da shi, fa akhrajahu, ya fitar da shi an idlaqihi, ba za ka ce man ruwa ba, dole sai kai makaidi. Ya fitar da shi daga ainihin wato ruwa sakakke. Wato kenan yanzu an duk inda ka ce ruwa, malam shine wanda ya halatta ya amfani da shi. Ruwa kawai, kana cewa ruwa kowa ya hararo a kwakwalwarsa, an gane ko? Amma kana cewa ruwan shayi, to fa akhrajahu an idlaqihi, ya fitar da shi daga idlaqinsa. Ba za ka taba ce min ruwa ba, domin wani abu yayi makaidi da ka ce min ruwa. Shine ma'anar fa akhrajahu an idlaqihi, ya fitar da shi daga ka ce min ruwa. Baka isa ka ce min ruwa ba, ya ka ce ruwan Coca Cola, ruwan madara, an gane, ruwan gasara, ruwan kaza, duk inda ka ce da shi ruwan kaza, wannan abin tsarkakakke ne ya cuɗanya da shi. To wannan ruwan tsarkakakke ne, a iya amfani da shi mu a shari'a. Ina fata an gane abin da ya shafi tsarki din, abin da ya shafi ci, an gane, ko sha ko shafawa a jiki da shauransu, duk ya halatta. Yanzu ruwan da ya haɗu da ruwan waradi ko da ruwan turare, ka iya wanka da shi, ka ji kana ta kanshi, an gane, wankan tsafta kenan, amma ba wankan janaba ba, an gane, ka shashafa. Ruwan da ya haɗu da ruwan gasara kamar ruwan shayi, duk kaga za mu sha, tsarkakken abu ne. Malam ya ce kismi na uku, najasun. Najasun, ko ka ce najisun, ko ka ce najusun, ya ce me bisalasa muna da shi, shi ake ce ma attasalisu, an gane da kyau ko? Wannan jimin ka ce na ji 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 sun, ko ka ce na ja ja najasun, ko ka ce na ju na ju najusun. Kar ka ya faɗa ne ka ce da kuskure, mu malam cewa eh najisun kawai, mu haka muka ji, an gane. A'a, sai dai wanda ya fi shuhura ne najisun din, an kiyaye da kyau ko? Amma duk ya halatta duk wanda aka faɗa. Najisun mai najasa. Wanne ne mai najasa? Ga hinan malam ya fassara mana. Wa huwa allazi, shine wannan khaladatuhu najasatun, da najasa ta cuɗanya da shi, shi ma fagayyarat, ta canza ahada awsafihi, ɗaya daga cikin sufofinsa. Idan bata canza ba, malam yana nan, shi ma ba za a ce ainihin wato najisun ba ne. Duk ruwan da Najasa ta shiga ta canza kalarsa, ya zama malam najasa, sai ta canza ɗanɗaninsa, ina fata an gane, sai ta canza warinsa, ruwa ba yi da wari, an gane ko kuma daga inda Allah ya halicce shi ɗin dai, bayan kun ɗobo shi sai kuma wata najasa ta shiga sai ta canza shi, sai aka je yana wari-wari, ko sai aka ga ya canza kala, ko kuma ana ɗanɗanawa sai aka ji ainihin wannan ɗanɗanin na najasar. Ina fata an gane, wato tarin jaye shi kenan, ta yi mai yawa kenan. Dan shine ka'ida da annabi ya ce idza balagal ma'u qullataini. Ai mun yi wannan karatun a cikin ainihin Tirmidhi ko, in dai ruwan yayi da yawan da najasa ba za ta jirkita shi ba, baka ji nan malam sai da ya makaidi ba, fa gayyarat. To inda bata gayyara shi ba fa malam garau, da zaka zo ka kalli ruwan sai ka gan shi garau, launinsa, kalarsa, da ka ɗiba ka ɗanɗana babu wani abu a wannan koda. Wataƙila kai ba ga san da najasa ta faɗi ba, wataƙila wani ne ya gani, inda kai ko na ga najasa ta faɗa, inda ba a gaya ma ba, ba za ka ce ruwan nan mai najasa ba ne, wannan ba matsala, ba ta rinjaye shi ba. Amma a ƙa'ida a shari'a an gane, fagayyarat ahada awsafihi, sai ta canza ɗaya daga cikin siffofinsa, shine launan wa ta'aman wa riha, ta canza launinsa, ta canza ɗanɗanansa, ta aji kuma yana ta ɗoyi ma, sai aji yana ta ɗoyi, to wannan ya lalace, wannan ba zai amfani ba. Wannan shine kashe-kashen ruwa. Daman ya ce ma abin da ya kamata haddace ɗaya ne, an gane ko, ƙwaya ɗaya ne a cikinsa. Babu la'aniya, babi na nawa? Babi na biyu shine babu la'aniyati, babin bayani, babin hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da ƙwarya, ƙwaryar da ya halatta ya amfani da ita da wacce bai halatta ya amfani da ita ba. Wa fihi hamsatu dawabida, a cikinsa akwai abubuwan da ya kamata a haddace guda biyar. Ad-dabit al-awwalu, abin da ya kamata a haddace na farko, yubahu isti'malu kulli al-awani ko kulli al-aniyati, ya halatta a yi amfani da duk wata ƙwarya a shari'ar musulunci, duk wata kwantena a shari'ar musulunci. Don kalmar aniya wani abu dai da za ka zuba wani abu kai amfani da shi. Ya shafi yanzu mu irin su me, an gane, irin su botiki ko irin su robobin mu ga sunan kala-kala da ake yi kala-kala, su ake cewa al'aniya. A musulunci malam an halatta ma amfani da duk wata ƙwarya illa zahaba wal fiddata, zinare ne da azurfa. Ƙwaryar zinare ne da azurfa bai halatta ba, ko mata bai halatta a gare su ba. Da bambanci, ya halatta su yi ado da shi, su ɗau sarƙa ta gwal, sarƙa ta zinare su sa a jikinsu, da kuma ɗauka ya amfani da shi, da bambanci. Don Allah kuna ganewa? Wannan an haramta wa kowa, ko mace yanzu haramun ne ta ɗauko ƙwarya, an gane, kwano, faranti, ina fata an gane, botiki, kowane iri ne, wani abu ne da za a zuba wani abu a ce na zinare ne ta yi amfani da shi. In an magana da ce ‘ya'ya mata an ce an halatta mana, an halatta musu yin ado ne, an gane, amma ba halatta amfani da shi ba. Amfani da shi maza da mata haramun ne. Ana ganewa? Yubahu, an halatta isti'malu kulli laniya, amfani da duk wata ƙwarya a musulunce. Ka gane shi kenan, kaga ba zancen wani kaidi, kowace irin ƙwarya je a yi. Wacce aka toge mana? Illa zahaba wal fiddata, ta zinare ce da azurfa kadai bata halatta ba. Dan Allah ana ganewa? Yubahu isti'malu kulli la'aniya li'anna asala la'aniya alhillu, kaji kenan. Ashe asalin kowace ƙwarya ya halatta ya amfani da ita, kowace irin ƙwarya ce ta kome ce kawai wacce aka toge maka malam ka tsaya akan ta, ita kadai aka toge. Shi yasa nan bai tsaya ne tema kwakula kwakula ba. Shi yasa gashi can li'annan nabiyya, domin annabi igita salamin jafanatin, kaji ko, yayi wanka daga jafana, ƙwarya ce, ina fata an gane, amma ba ta zinare ba ce. Wa tawadda, yayi alwala min sufurin, da ƙwaryar tasa, tasa ba azurfa ba ce, ina fata an gane, ba kuma zinare ba ne. Wa tawadda min qirbatin, yayi alwala daga ainihin wato qirba, salka, ita kuma ta fata ce, fatar raƙumi ce ake jiye mai ta, a ɗinka ta, a rinka zuba ruwa a ciki. Yayi alwala da irin wannan. Kaga duk me, duk ina ƙarƙashin aniya, an gane. Wa tawadda min idawatin, yayi alwala daga ainihin idawa, shine buta da ake yin kula, irin kula nan da ake yi ta ƙasa, an gane, ta ƙasa da ake gina ta, duk suna ƙarƙashin aniya. Duk an ga annabi ya alwala da irin waɗannan abubuwan, to ya halatta. Illa zahaba wal fidda, sai zinare da azurfa, fa ya haruma isti'maluhuma, haramun ne ya amfani da su, duna ittikhazihima, amma kaji ba rukun su ya halatta. Yanzu dan kaje ka sai zinare, ka sai azurfa, ka zo kana sai da shi, Kana mu'amala na siyarwa, ko ka zo ka ajiye shi kadara, nan gaba ka ɗauka ka siyar, an gane, in zakka ta kama shi ka fitar da zakkansa, ai ya halatta. Ka tara zinare ka ɓoye, ina ba ta an gane, matarka ka bata ta yi ado da shi, ya halatta. A yi mu'amalar cinikayya da shi, ya halatta. Amfani da shi ne bai halatta ba, isti'maluhu ne bai halatta ba, duna ittikhazihi. Dan Allah ka an gane, duna ittikhazihi ma, banda rukun su ya halatta. Li hadisi Huzaifata, saboda hadisin Huzaifata bin al-Yamani, anna Rasulullahi qala, annabi ya ce, la talbasul harira, ka ku daura alhariri, wala dibaja, ka ku daura dibaje, nau'i ne na alharirin shi ma. Wala tashrabu, kar ku ce za ku sha wani abu, fi aniyati zahabi, a korika na zinare, wal fidda, da azurfa, nan maza da mata ake nufi. Wala takulu, kar ku ce za ku ci wani abu, fi sihafihima, a farantansu, a kwanukansu, a yi faranti na zinare, faranti na azurfa, ƙwarya ta azurfa, a kar ku ce za ku ringa cin abinci a ciki. Fa innaha lahum fid dunya, na kafire ne a duniya. Wala na fil akhirah, mu sai a lahira. A gidan aljanna albishirinka babu wani kwano in ba kwanin zinare da azurfa ba. An kai amfani da shi a nan, ba za ka yi amfani da shi a can ba. Zazzaga ma azaba za a yi tunda an hana ka. An Ummi Salama, an karbo daga Ummi Salama zaujin nabiyyi, matar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace anna Rasulullahi qala, annabi ya ce, allazi yashrabu, kaga wanda yake shan wani abu, fi ina'il fidda, a ƙwarya ta azurfa ko ƙwarya ta zinare, inna ma yujarjiru fi badanihi nara jahannama, yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikinsa. Kaji fa, ai ma'ana haka za a wayi gari, an gane ko, hukuncin duk da za a yi mutum a gidan wutar jahannama shine a ɗauko irin wannan ƙwaryar jaza'an wifaqa, a zuba mara ainihin wato darma, ruwan darma ko ruwan ita wannan azurfa ɗin da kasha, ya yi ta kwankwaɗarsa a cikin wutar jahannama. Kaga tsawatar da mu ake kenan, mu kiyaye. Na koma sama. Abdabid sani, an ga abin da ya kamata a haddace na biyu, aniyatul kuffari, ƙorukan kafirai, abin da kafirai suke amfani da shi na kwantenoninsu, abin da ya shafi kwano, botiki, an gane, ƙwarya, tukunya da za a dafa abinci, ɗahiraton, tsarkakakkiya ce, tsarkaka ne ƙorukansu, amma da sharaɗi, malam yu'lam, mutuƙar ba a san annahum yastahdimuna ha ba, cewa wannan ƙwaryar, wannan tukunyar, wannan kwanin suna amfani da shi ne fi najasatin, a najasa. Idan an tabbatar giya suke dafawa da wannan abin, kar ka ɗauka ka ce za ka yi amfani, sai dai ya zo a wata ruwayar ka iya wankewa. In za a wanke shi najasar ta fita, sai ka ɗauka ka yi amfani da shi. An gane, a da muna fama da yanayi na rayuwar da ba mu da waɗannan abubuwan. Yanzu yau za ka je ka amfani da wani kafiri ma da arziki ya bayyana. Da za a ganin tsakaninka nan bai hude ne, an gane ko, nan gidan wani bai hude ne, shine abin da aka saukar da wannan batu, sai ya zama ba mu da kwanukan, kuma akwai zamantakewa na zaman lafiya, dama an yi wannan yarjejeniyar, an gane. Kawai sai ka ce da Allah wani ba na aran tukunyarka, bai hude ne, sai ba da aran tukunyarsa ka zo ka dafa abinci in garauce, ko kuma abin da suka saba dafawa su ma abincin normal irin abincin da muke ci, an gane, ba alhanzir alade suka dafa ba, ba shi suke dafa a wannan ƙwaryar ba, an gane, ba kare ba, an gane, ba buri ba, ba jaki ba, a gani su suna ci. An kiyaye da kyau ko? To kaga in sun dafa suka baka, ka kai amfani da ita, ko kuma al'adar su dafawa da ita ma. To ai wataƙila ko wanke ta kai, wataƙila ba ta wanku ba, zaka ce ƙyale musu. Amma duk ƙwaryar da ka san suna amfani da ita abincin normal irin namu da suke ci, sai ka ɗauka ka ci. In zai wanku ɗauke ta ka wanke ta inda buƙatar hakan. In babu kuwa me zai sa maka a su? Kana da kayanka. Ana ganewa? Ana magana ne wannan a daidai lokacin da malam bayin Allah musulmai ana fama da yanayi, amma yanzu za ga duk mun wadata. To amma in ana samun irin wannan matsalar, abokinka ne, makocinka ne, an gane, ya gama dafa abinci, ɗauki kai ma ka dafa. Ina fata an gane ku, ba sai ma ka wanke ba, inda ka tabbata abincin da ya dafa irin namu ne, ba matsala, ya halatta malam, kuna ji.
Akwai wa'annan kamar mutanen garuruwan nan na ɗan gabas ɗin nan, su ba su a wannan gida ɗaya za ka ga suna wannan.
Duk kuma yan uwan juna ne ma.
Zamantakewa.
Duk yan uwan juna ne ma. Sai ka samu yan uwan juna ne ma, nan musulmi nan kafirai, za ku iya, za ga duk abin da ake ci iri ɗaya ne a rayuwa, ko ba haka ba ne? Eh, amma in kuka tabbatar giya suka dafa a wannan tukunyar, ko ku ɗauka ku yi amfani da ta, ko kuma sun keɓance ta don dafa aladansu, kar ku ce za ku ringa ara ko karansu, sai ku aro wacce kuka san mai kyau ce, in kuma babu ku haƙura. Shine abin da ake nufi. Amma asalan aniyatul kuffari, ƙorukan kafirai, abubuwan da kafirai suke amfani da shi na kwantenoni, ɗahiratun, shari'a ta yadda da su, tsarkakakku ne. Amma malami ulam, mutakar ba a sani Ina fatan an gane, annahum yastakhdimunaha, cewa suna yin amfani da ita fi najasatin, a najasa ba matsala, ya halatta. Me dalili a nan wajen? Saboda an samu anna Anasan yajuzu isti'maluha li hadisi Anasin. Kun ji ba? Saboda hadisin Anas wai da ya ce anna yahudiyan, wani ba Yahudi da annabiya ya kira annabi ila khubuz sha'irin, zuwa wata ganima, zuwa wata walima ta ainihin gurasa ta sharifa yayi, wa ihalatin, da miya, an gane ko? Eh, sanihatin, kuma mai wari-wari ita kanta miyar malam, wacce ta kwana ta yi tsami, amma da aka ce annabi ya je ci, makocinsa ne ba Yahudi, fa ajabahu, ba matsala, abokin zaman ka ne, muna zamantakewa lafiya. Kamar yanzu akwai kafiran da duk muke zamantakewa lafiya da mu da su a ƙasar nan, kusan a yarjejeniyar da aka yi ma mu zauna lafiya da mu da su. Ina fata an gane, shine yarjejeniyar da aka yi. To inda irin wannan makocinka ne a kasuwa, makocinka ne a gida, sai ya gayyace ka wane abincin kuma da ya gashi dai khubuz sha'irin ne, ba giya ya zo ya gayyace ka ba, abinci ne normal daga san yayi, an gane. Wata ran ma ya ga a gaban ku suke yanka, ko su ce zo ku yanka mana ma ragon, ko ba haka ba ne? In walima ce ta kiristanci shine ba a zuwa bikinsu na kiristanci, ran sallarsa ta kiristanci, in sun gayyace ka gargaje, haramun ne wannan. Don Allah ku ringa ganewa. Amma haka kawai ya gayyace ka walima, ka iya zuwa. Kuna gane karatun?
In ya kawo ma gida fa, malam?
Shi ma za ka iya ci. Ai, amma na bikin sallah ne ya kaki ci. Ina fata an gane. Ko ce a irin wannan bana karɓa, don ya tabbatar mu a wajen mu haramun ne. Amma kurin sai ya kama ya ci, malam, wata walima muka ga abinci, kuma ka tabbatar abincin nan mai kyau, ka iya ci, gashi nan. Da Rasulullah ya kira annabi fa ajabahu, an gane, gashi ba wani ma abinci mai daraja ba, mai ainihin tsada. An ce hadda ihalatin, in an ce ihala miya saniha, an gane, mai tsami tsami, amma annabi ya halarta, ya je ya ci. Wa tawadda Umaru, sai na Umar yayi alwala min ma'in nasraniyatin, kaji dai, daga wata ruwa na wata bakirista ce, ruwanta ne, fi jarratin nasaraniya, a tulu, tulu ne, an gane, na wata kirista. Annabi ya karɓi tulunta ya tuttuɗi ruwanta. To ruwa ne ta zuba mai kyau da take sha, an gane, tulu ne mai kyau, ta zuba ruwa mai kyau, ba giya ta zuba ba, an gane, ya tittila ya yi alwala da ruwan, ya halatta. Duk ana nuna ma amfani da irin ƙorukansu ya halatta idan amfani suke da shi da irin abubuwa namu normal da ya halatta. Addabi thalithu, an gane, doka abin da ya kamata a haddace na uku. Azamul maitati, kashin matacce, kashin mushe. Dabbobi ake nufi, ba wai dan adam ba. Dabbobi sai aka samu wani abun yayi mushe, to kashinsa shi mushen. Wa qarnuha, da ƙahon wannan mushen. Wa zufuraha, da farcen wannan mushen, da ha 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 ɗin nan, an gane, wakilin suna ne da yake komawa zuwa almaitata din, ana ganewa. Wa hafiruha, da kofatan wannan mushen, kofatansa. Wa sha'ruha, da gashinsa wannan mushen. Wa sufuha, shi ma nan sufu, shi kuma gashi irin na tinkiya, an gane, e, gashi irin na tinkiyoyi shi ake cewa sufu. Wa rishuha, gashi shi kuma irin na tsuntsu. Shine bambancin su mu da larabci. Amma kaga mu da wasu sai in ce gashi, ko akwai sunan gashi, sunan gashi, sunan gashin tsuntsu, ya ake kiransa, Malam Mahmudu? Gashi muke cewa ko? Sai mu ce sai mu makaidi da gashin tsuntsu, ko? An gane, sufu sai mu makaidi da gashin tinkiyoyi, gashin dabbobi. Amma kaga Laraba suna da shi. Duk inda Balarabe ka ce ma sufu, ya san gashin da kake nufi. Na fata an gane. Idan ka ce mar rishu, ya san gashin da kake nufi. Amma bari mu ji ga dattijan malami. To ai ba san. A ga dattijan malami ne.
Malaman sauro suna cewa jawaska.
To kaji jawaska, to ai mun samu. Kaga da Hausa shi gashin tsuntsu kenan ko? Ka gani, yasa nace bari mu tambayi dattijan malami. Kaga jawaska, kaga shine mai gashin tsuntsu. Amma yanzu kaga Balarabe kana ce mar rishu, ya gane. Kana ce masufu, ya gane. To sai sa na bambance muku, an gane. Da shi mushan sai ya zama wani tsuntsu ne, sai mu ɗebi gashinsa. Sai ya zama mushan tinkiyoyi ne, sai mu yanyagi gashinsa mai hula da shi, ya halatta. Duk ɗahirin ne mala. Shine abin da mala yake so ya gaya ma, ga habarin can can duk mubtada ne. Ina labarin? Ɗahirun, duk wannan abubuwa da muka ambata ma tsarkakakku ne. Duk wannan abubuwa da muka ambata ma, tun daga kan mai kashinsa, An gane, sai a ɗauka a yi wani abu da shi, a goge, a goge, a goge. Ina fata an gane, sai a yi me? Sai a yi kum da su. Duk suna yin kum su da irinsa ake samu a yanka, a sassaka, a farfasa, a yi mar gida gidan da za a rinka yin taje kai. Kaji kum da su suke yi. Ina fata an gane. Kaga hauren giwa ba kamar hauren giwa da irinsa sun sha yi kamar nan yadda ya tabbata malam. An gane, sabon annabi sun sha samun hauren giwa. Ko da mu ma zaka ji hauren giwa yana da daraja, yana da tsada, ana abubuwa da shi da yawa, a kankare, a yage, a sassaƙe, a abubuwa da yawa da za a rinka amfani da shi. An gane, ya halatta, na mushe ne, ya halatta. Fata za mu yi maganar ta ita ce ainihin ga idan ka'ida ta huɗu. Idan mun shigo abin daki daki yake bi. Dan Allah ana ganewa, an kiyaye da kyau ko? Kaga marakan dan karatu yake gaya ma da zaka haddace shi. An gane, azamul maitati, kashinsa, ƙahonsa, farcensa. An gane da kyau ko? Hafiru nan farce, akwai irin dabbobin da su farce ake cewa. An gane, hafiru irin su raƙuma su suke da hafiru. Ina fata an gane, amma irin tumakai da awakai su suke da zufuru. Shi ma ku bambance. Dan Allah kuna ganewa? Ni da kaji an ce zufuru to awakai kenan. Aka ce hafiru irin su doki, irin su raƙumi, shi kuma farcensa ana ce ma hafiru. Dan Allah kuna ganewa? Wa shi na wa sharuha, gashi kuma irin namu ana ce ma sha'aru, irin na dan adam. Ina fata an gane. Wa sufuha, gashi na dabbobi. Wa rishuha, da gashi na ainihin mai tsuntsaye, shine jawaska ko malam? Eh, jawaska ko? Kaji jawaska. Ɗahirun, duk tsarkakakku ne. Duk za a iya mu'amala da su, a yi amfani da su. Ina fata an gane, inda za ka ɗauko kai rigar gashin ma, an gane, a yi ma rigar ta kasa duk gashi nan da hularta. Yanzu kamar dara, a yi duk hula ce ta gashi, kuma gashin irin na waɗannan dabbobin ne ake yanka ake yi. Ina fata an gane, ya halatta, ba matsala malam. Gashin jimina, kaga jimina kuma tsuntsu ne ai. Ka gane, kaga ya zama rishu ko kuwa? To ta mutu, me kuma ta mutu, mu je mu kona ta ko mu je miyar. An gane, mu amfani da gashin, mu ciccire, mu ciccire, mu ciccire, mu aske, sai mu je mu rugar da ita, sai mu amfani da gashin ta. Dan Allah ana ganewa, a yi hula, a yi tabarma, an gane, a kwanta, a yi riga, har riga ana yi, a sa, a yi mafifici, duk malam ana yi, ya halatta. Abdabidin rabi'u, abin da ya kamata a haddace na huɗu a wannan babi, jami'u juludil maitati, kaji ko? Gaba ɗayan fatin matattu. Malam ga karatun nan yanzu na ce ma abi shi a hankula. Gaba ɗayan fatin matattu, abubuwan da suka mutu suka yi mushe, ta ɗahuru, tana tsarkaka, amma biddibagi sai an je me. Idan ba a je me ba ta tsarkaka ba. Idan aka je aka samu gwangwarasa, jima dai daga san ake yi, aka je me, aka jika, aka je me, aka je me, fatan nan sai ya amfani da ita, a haukanta a yi sallah, a yi riga da ita, a yi takalmi da ita, a yi hula da ita, duk ya halatta. Illa al-kalba wal khinzira, sai fata kare, sai fata alhanzir. To kaji abin da aka toge ma yanzu, duk wata fata kenan inda aka je mai ta halatta, amma banda fata kare, banda fata alhanzir, ko an jere shi asalin sa najasa ne, ainuha najasa ne. Saboda haka shari'a ta toge mana shi kadai ne aka toge mana, bai halatta a yi amfani da fatar kare ba, gaba ɗayansa ba amfani, shi gaba ɗayansa in ya mutu aje a binne shi ko aje a ƙone shi. Wal khinzira, da alhanzir, fatarsa duk ji mutu ba ta tsarkaka ba, kuma haramun ne ya amfani da shi. Amma duk wata fata nan ba wani togaciya kawai, duk wani abin halitta da ya mutu, ina fata an gane, dabbobin da suka mutu fatar su ku ɗauka ku je mai ku amfani da, amma banda ta kare, banda ta alhanzir. Mu karasa karatun aiko tunda babi biyar ne. Adabir al-khamisu, an gane, abin da ya kamata a haddace na biyar, yusannu, kaji ko ga wasu laduba an sunnanta mana ta gada ya tila'aniya, tunda yana magana akan korika ne, to sai ka mana wasu laduba a addinin musulunci. Lalle an sunnanta mana rufe korika, an gane, in dare yayi, wanda wannan sunnar ba ma kulawa da ita. Wa ika'ul asqiya, da daddaure bakin abin da daure shi za a yi. Al-asqiya abin shayarwa, salka ce, ina fata an gane, butoci ne ko butocin ku wannan, ku rinka samun bakin su kuna sassoka musu leda, kuna daddaurewa, domin wani mugun abu zai iya zuwa ya shiga. Kana zuwa kai kuma ka ɗauka ka tattalo, shi kenan ya cutar da kai. Malam duk gashi ne inda matan mu suke sakaci malam. Da irin wannan abubuwan a ɗaya su daga tsakar gida, a kai su cikin banɗaki, a kai su cikin banɗaki ko a kai su cikin kicin, a rurrufe, an gane, a jawo ƙofa a rufe. Idan a waje ne ba zai iya ɗaukuwa ba, ɗaɗɗaure bakin. Ƙwarya ce a rufe. Rijiyoyi kai mata murfi mala, kai mata murfi, ku ringa rufewa. Kuskure ne a ringa barin rijiya a buɗe mala.
An gane, ga hadisin za mu karanta, wani bala'i yana sauka a shekara. Wai gilaqil abwabi, da rufe ƙofofi. Lalle ƙofar gidanka ka rufe ta, ƙofar ɗakunan ku rinka sakayowa kuna rufewa. In ba hali samu zare ka rinka gindayawa ko ice ka gindaya. Duk mun karanta wannan ruwayar, saboda ana zafi, wataƙila ƙofa ba za a iya rufe ta ba. Ina fatan an gane ko. To samo zare ka ɗauro shi daga can, ka ɗauro zuwa nan, ko samu sanda ka gindaya, sai ka ce bismillahi, to shaidan ba zai shigo ba. Shaidanu ba sa shigowa ta saman gida, ba sa tsaga garu su shiga, ta ƙofofinku suke shigowa, haka annabi ya ce. An gane ko? Fa innaha, domin ita, la tuftahu ghalqa, ba ta iya ainihin buɗe abin da aka rufe, haka annabi ya ce. Ba inda shaidanu suke shiga a gidan mutane, ta ƙofofi suke shiga. Ɗakin ka ka buɗe shi kana kwance ma sai gane maleke, sai ka farka, kai wa ke leko ne? Aljanu ne, aljanu ne za su tsorata ka, so yake shigo. Gane? Eh, ko ya shigo ya ma ɗaɗe, ka tashi a guje, kai waye mun duka. Kaga duka ɗau matakan da annabi ya ce a yi. Ka rufe ƙofar ka shikenan. An gane ko? Saki labule kai bismillah, yana ma'ana an rufe saboda ana zafi. Dan Allah ana gane, amma an hai a daina. Wa zikir sumullahi alaiha, a ringa ambatan Allah akan ta inda nomi yayin da za a yi bacci. Ma'ana duk abin da za a rufe din, in za ka ja ƙofa ka ce bismillah, to shi ba zai yi budewa ba. An gane da kyau ko? In za a rufe ƙwaryar a ce bismillah, in rijiyar ce in za a rufe a ce bismillah, in baka ba zuwa za su yi su buɗe in ku ce bismillah ba. Haka annabi ya nuna a wani hadisin. An gane? Sai in ka ce bismillah ba zai buɗe ba, kun batta a hanhayi, bala'i zai sauko ya dara, aljanu su zo su yi ta ɗiba suna wanke-wanke, don su da daddare suke hayane su. Yanzu sun kwanta suna bacci, shine daren su rana. Duk wani aljani yanzu ya koma jeji yana kwance yana bacci. Inda shi sake cewa kangwaye a ringa gigginewa, suna nan a kangwaye. An gane? Ban ɗakunan ku duk suna nan suna kwance suna ta bacci, da dare yayi ya su farka, shi kuma su ne daren su, haka Allah yi. In ba haka ba kaga ai mu'amala za mu ringa da su suna cutar da mu. Yasa da dare aka ce idza hada'atir rijilu, rijilu idan kafa, an gane, ta ɗauke, ku daina hayaniya, in ji annabi, ku ƙyale wa aljanu. Duk inda 10 ta yi, 11 ta yi, to kai ma janye kafarka, amma ba ku ta zirga zirga ba, ba rawo ne kai ta zirga zirga, ko ku zauna da kai da iyalinka ku ta hira a tsakar gida, ko a ɗakin ma ku ta tafka hira, sai an lugu an ce kai da Allah kun shi ko ba ka ba ne? Eh, kun dame mu da Allah, ya ga ku gigita ko kuma wallahi kun dame su din su kuma sannan suka fito. To duk kwanukan ku kuɗe me, in ba ka ba da su za ku yi amfani, sai fitintunu su dame ku, sai cututtuka su dame ku, sai bala'ai su dame ku mala. Dan Allah ana ganewa? Ga hadisin, bari mu karanto shi a ƙasa. Limarawa Jabirun, saboda abin da Jabir ya rawaito anin nabiyin, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kala, annabi ya ce izastajanaha al-lailu, idan dare ya duhu, aw kana junhul laili, ko kuma idan duhun dare ya shigo, fa kufu subiyanakum, ku rinka kame ayayanku. Farkon magariba kenan. Jama'a, kuke barin ayayanku yanzu suna taya wace wace? Ka gani dan Allah, za ga yara ƙanana a waje suna kamar ba su taɓa zuwa makaranta ba. La ilaha illallah. Ku kame yaranku sai bayan isha'i za ku sake su. Wallahi tun muna yara ka iyayen mu suke mana, sai bayan isha'i za a fita langa langa ko langa ko da shauransu. Amma ku ringa kamewa saboda me? Fa inna shayadina, ga abin da annabi ya faɗa. Duk wani abu na sharri annabi ya gaya mana, duk wani abu na alheri annabi ya gaya mana. Domin shaidanu tantashir hina izin, lokacin suke tashi daga bacci. Su ma yaran su fitowa zai suna tsalle. Yanzu yaran mu ba su fito ba, suna nan suna tsalle suna munna safiya ta yi. Su ma daidai sanda an tashi daga bacci ne sai yara su fito, su mamake yaranku, su mamake ƴaƴanku. Shi ne ga yaro yana ta fama da lalura, malam kai ka ji a kanka ka ƙi jin magana annabi. Su yara ba su sani ba, ko za ku tsare su. Fa iza zahaba sa'atun min al-isha'i, kaji ba, idan an samu awa guda zamanin isha'i kenan ya shigo, fa khalluhum, sai ku rabu da su sai wasan su, sai ta tsalle tsallen su. Duk inda magariba ta yi ku dankwafe su. Wa galiki babaka, annabi ya ce ka rufe kofarka. Wa zakur sumallah, ka ambaci sunan Allah. Wa dafi misbahaka, ka rinka kashe fitulu. Malam, laturu ɗin nan ku rinka kashe su, laturu ɗin nan, domin suna cikin ma'anar kashe fitilu. Domin fitila in ka batta, in ka ce a ci balbalce, laturu ma tana yi. Ko shekaran jiya na ji a rediyo wata ta gobare tana cewa wata ila laturu ne. Haka ne, kun bashi a kunne, an kawo ta da ƙarfi sai ya bindiga, sai ya haifar da gobara. An ya fa a irga. Karka yadda kunna fitilar nan, ita wacce ake sa mata batiri, shi ke ne ita wannan ba ta da matsala, tunda an gano matsalar illa za ta ƙona ka.
Mai batir za ta ƙona ka, kaga wannan ka kunna ta saboda kana son haske, ba matsala. Amma kar ka yadda duk abin da ka san zai iya ƙona ka. Annabi ya ce wutan nan muguwa ce, makiyar mu ce. To kar ka yadda ka bar ta a kunne. Kowace irin wuta ce wacce za ta ƙona ka, kashe ta, ji annabi. Ka ji ko? Wa zakuru bismillah. Duk waɗannan abubuwan ka ambaci sunan Allah yayin da zaka kashe. Ka ce bismillah, ka ringa kashe butulinka, bismillah, bismillah, shaidan ba zai zo ya kunna ma ba. Amma wallahi wata ta taba gaya mun, sai ya zo, sai suka zo suka ringa babas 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 suna kunna, ta kashe ta kunna, ta kashe ta kunna. Kaga aljanu ne, baka ce bismillah ba ne. A ringa kiyaye wannan ka'idar. Wa zakuru bismillah, ku ringa ambatan sunan Allah. Wa auki saqa'aka, ka ringa daure salkakka, bakin wani abu da ake shan ruwa a ciki, an gane, ka samu murfi ka rufe ko ka ɗaure su. Can zamanin da zamanin annabi salaka ce, sai a sa zare ko wani fata a ɗaure. Ku ringa ɗaurewa. Wa zkur ismallah, ku ringa ambatan sunan Allah. Wa hammir ina aka ƙwarya kama ka ringa lulluɓe ta, ka ringa rufe ta. Wa zkur ismallah, ka ringa ambatan sunan Allah. Duk waɗannan abubuwa jama'a sai an yi sunan Allah. In ba haka ba shaidanu suna budewa in baka ambaci sunan Allah ba. Walau ta'arrudu alaihi shay'an, sai annabi ya ce ko da ka gindaya mar wani abu ne, idan abun babu abin da za a rufe, samu sanda ka gindaya ka ce bismillah, to shaidanu ba za su yi amfani da abun ba. Shi yasa na gaya muku, ko ƙofar taka ba za ta rufu ba, ta balle, ko saboda safi, yanayin zafi, samu sanda ka gindaya ka ce bismillah. Samu zare ko wani hankici ka kulla ka ce bismillah, ba za su yi ba. Wa anhu qala, daga dai Jabir ya ce, sami'tu Rasulullah, na ji annabi ya kuli yana cewa, gabbul ina, ku rinka rufe korukanku, kwanukanku, farantanku, botukanku. Wa auku as-siqa'a, ku rinka daure salkokinku, abubuwan da ya kamata a daure bakin sa a rinka daurewa. Fa inna fi sanati laylatan, domin a shekara akwai wani dare ɗaya, yanzu fiha waba'un, su corona a wannan daren suke sauka, waba'i, duk wani bala'i a wannan daren yake sauka. La yamurru bi ina'in, wannan waba'in, wannan annobar ba za ta shige da wata ƙwarya ba, laisa alaihi gida'un, wacce ba a lulluɓe ba, ba a rufe ta ba, aw siqa'un, ko ta samu wani abun sha, wani abu da aka zuba ruwa a ciki, laisa alaihi wika'un, ba a daure ba, illa nazala fihi min zalikal waba'i. Jama'a kun ji ba hadisin nan Muslim ne ya rawaito shi, sahihin hadisi ne. Sai bala'in nan ya shiga wannan abun. Wallahi mafi yawan mamalan jama'a ana sakaci. Gashi nan duk bala'i yana ta, in kuka rurrufe bala'in ya sauka ba zai sauka gare ku ba. Da safen ku tashi babu shi, ya gaji ya tafiyarsa. Kun ba abubuwan ku a buɗe, ku je ku tsawatar da mata, dan mata ne da wannan sakacin. Ina fata an gane. Dan yanzu ne duk sannan ta yi da daddare na gari ta a buɗe, wai sai a zo a buɗe ta kuma a manta a batta a buɗe. Ina fata an gane. Hai na bi na ƙara bismillah na rufe. Hai an rinka kulawa dan Allah ana ganewa, ai ta gaya musu duk shekara. Kuma annabi bai faɗi daren ba. Ballantana ka faɗi irin kamar kasan daren Lailatul Qadari. To dama dama daren Lailatul Qadari ma an ce mana a goman ƙarshen Ramadana, shi wannan ba ce mana a goman ƙarshen kaza ba. A shekara akwai wani dare, jama'a ku ringa gane karatun, lailatan na kira ce wallahi, tunda annakiratu tufidul umuma, har yau har gobe ba a sani ba. Saboda haka kiyaye. Akwai wani makaryaci da ya ce wa shi ya san daren, an gane, wai Allah ya maka kashafi ya san daren, kaga ya cutar da jama'a. Shine zaka yi suna cewa daren Laraba gana, ba za su rinka rufe kwanukansu ba sai ranar Laraba, Larabar ƙarshe ta watan Safar. Wallahi ya cuci mutane, wallahi ya cuci mutane wannan mutumin. An gane, domin mafi yawan mutane sun ɗau wannan abun. Ko sahabi ne aka ce ya gaya ma, to dama dama in ya inganta ya ji daga bakin annabi ne, shi wannan shi kadai ne ake cewa in sahabi ya ce ai ina jin dare kaza ne, to ka san abin da muke tabbatarwa, in ya inganta zuwa gare shi sai mu ce ya ji daga bakin annabi ne, dan abin nan ya fi ƙarfin me, ya fi ƙarfin ainihin ijtihadi, sai wahayi. Tunda shi ma annabi wahayi Allah ya mar cewa lalle a shekara a dare ɗaya akwai wani dare da bala'i yake sauka. Jama'a ku ringa kiyayewa. To annabi har ya rasu babu wani sahihi da ya inganta da ya tabbata annabi ya faɗa. Duk duniya ba wanda ya fi ƙaunar mu irin annabi, ba wanda ya fi tausayi da jin kai irin annabi. Wallahi da an gaya mana ranar zai gaya mana, da an gaya mana daren, da an gaya mana daren zai gaya mana. Bai gaya mana ba. Yaya bayan shekara wajen 1000 wani mutum ya zo ya ce wai Allah ya maka kashafi, bai wa sahabbai ba, bai wa tabi'ai ba, bai wa tabi'i tabi'ina ba, sai kai ka ce wai ya ma kashafi. Nau'i ne fa na wahayi. Wai Allah wai ya maka kashafi ya gano sai a cikin me, a daren a Safar ne, a daren Laraba gana. Duk wannan muna yin bayani ne saboda yayi tasiranta ga al'umman mu.
Yanzu ne ma aka fara wayewa sababin wannan hadisai da ake ta ji malam, ake wayewa, ake fahimta. Da duk daren Laraba gana a rannan ne za a rufe ƙwaruka, a rannan ne za a rarrafe. To kuna ji, duk dare ne, duk dare ne, ba daren Laraba gana ba ne. Shine abin da ya tabbata. Wannan magana da kaji ana faɗe ba ma a san wanda ya faɗa ba, domin cewa suka yi faƙadar wuya an ba'dul arifina. Waye an ba'dul arifina din? Daga wani ba'dul arifina qala iktashafa li, haka ya ce a cikin Mujarrabatid Dirabi. Na ga wannan karatun, littafi ne na wani ba ma guje karewa kenan da ya kirkiro kawai dan ya dabatar din al'umma daga sunnar Annabi. An gane, bokanci ne a ciki da tsafe-tsafe, an gane, da yadda zaka bar Allah da abubuwan da yake ciki kenan. Sunansa Mujarrabatid Dirabi. Na ma gaya ma sunansa, ina da shi da na kona shi. Da Allah ana ganewa, ana kiyayewa da kyau ko? An gane, duk hukuncin su kokkonawa ne. Haka shi Usman dan Fodio ya faɗa, haka Musulunci ya ce. Irin hukuncin waɗannan yayin da ka sani sai ka ƙona su. An kiyaye da kyau ko? Ba ka ce ma za ka ainihin ba wani ba, ka ƙoƙƙona su, domin tsafi ne da bokanci a ciki. To fa a ciki ne wannan magana. Duk sai ka bar magana ta tabbata daga Sahihu Muslim. Gata gashi nan malai yake cewa lamba ta 5, sahihun rawahu Muslimun. Imam Muslim ne fitar da wannan hadisi ƙarƙashin hadisi na 2014. Dan Allah kuna ganewa? Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ya kiyaye mu, Allah musifu da bala'i ka ije mana. Ya Allah ka taimaki addininka, ya Allah ka taimaki addininka, ya Allah ka taimaki mabiya addininka, mabiya tafarkin sunnar annabinka. Ya Allah ka yi maganin fasikai da yan bid'a. Ya Allah ka yi maganin fasikai da waɗanda suke ainihin ƙiyayya gare mu, da ƙiyayya ga addininka, da ƙiyayya ga sunnar annabinka. Ya Allah ka kunyata su, ya Allah ka kunyata su, ya Allah ka kunyata su. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Kaga wannan karatu kafin sati mai zuwa ka haddace shi, wallahi karatun sa yafi ma daɗi. Yanzu sai mun kwana 7. To yanzu kafin kwana 7 babi biyun nan ka haddace su, karatun sa yafi ma gardi. Ka sa shi a gaba, nan da sati mai zuwa ka haɗa shi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu.